أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبا القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. ربي أشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. A yau da idan Allah za mu kawo muku bayanin yadda ake haɗa ma'u shifa. Idan an ce ma'u shifa, ana nufin ruwa na waraka. Ruwa ne da za ka sha ka samu waraka daga cututtuka daban-daban. Cututtukan walau suna da alaƙa da sihiri kai tsaye ko jinnu, wato in abin da ya shafi cuta ne da ya shafi irin cututtuka da aljanu ke sanya wa ɗan adam, ko kuma cutan tana da alaƙa da maita, wato cututtuka irin wanda suke aukuwa saboda wato ayyukan mayu ko in ce maita, ko kuma a'a cuta da take da alaƙa irin ciwon ƙwalsa, irin abin da ya shafi ciwon baya, irin abin da ya shafi ciwon kai, da ma dai sauran cututtuka da suka gagari likitoci na zamani. To irin wayannan cututtukan da aka yi likitocin zamani suka yi ta magani ba a dace ba, ko kuma cututtuka da suke da alaƙa da cututtuka na jinnu, to akwai haɗi na musamman da ake yi wanda ake nemo ruwa, musamman ruwan Zamzam shi aka fi so a yi amfani da shi, ko ruwan sama, ko a'a ruwan rijiya, ɗaya daga cikin waɗannan ruwayen, amma dai an fi son ruwan Zamzam. To idan aka yi wannan haɗi, aka nemo wannan ruwan, aka karanta wasu ayoyi na Alƙur'ani, da izinin Allah sai ka ga duk da an yi ta magunguna ba a dace ba, idan an yi amfani da wannan ruwa wanda ake kira ma'u shifa, sai ka ga an dace. Da dama an yi amfani da shi, masana da dama suna ba da shawaran amfani da wannan haɗi na ma'u shifa. Da dama ana samun dacewa idan aka yi wannan haɗi, aka yi amfani da wannan ruwa na ma'u shifa. To saboda haka sai muka ga dacewa saboda al'umma su amfana da wannan haɗi na ma'u shifa, ma'ana ruwan waraka, muka ga cewa ya dace ma mu fito da wannan sirrin mu yi ma jama'a, musamman masu bibiyan wannan channel namu mai albarka, bayanin yadda ake haɗa wannan ruwa, ta yadda kuna kwance a ɗakin ku ko kana ofis ɗinka za ka iya sanin yadda za ka haɗa magani da kanka da kanka domin samun lafiya ba tare da wahala ba. Muna itikadin cewa Alƙur'ani na da tasiri wajen samun mafita. Na farko dai wajen ƙara mutum tsoron Allah da biyayya ga Annabi da kuma samun tsiransa gobe kiyama. Sannan kuma tana da tasiri wajen samun mafita a matsalolinmu na mu'amalat. Sannan kuma ana samun mafita da Alƙur'ani a rashin lafiyoyi na jikukkunanmu, musamman ga wayanda suka yi da klasi da yaƙini da itikadin cewa Alƙur'ani waraka ce. Kafin muku bayanin yadda ake haɗa wannan ruwa na waraka wanda muke kira da ma'u shifa kai tsaye, muna roƙon arzikinku da ku duba ƙasan wannan bidiyo, za ku ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, sai ku danna wannan subscribe. In dai ka ga subscribe da jan rubutu, wannan na nuni da cewa baka mana subscribe ba. To sai ka danna wannan alaman subscribe din, sannan za ka ga alaman ƙararrawa daga gefe, to sai ka danna mana wannan alaman ƙararrawan shi ma ka danna all. Wannan zai ba da dama a riƙa sanar da ku duk wani shirye-shiryen da muka gabatar. Rashin wannan subscribe din zai iya sa wata mu fitar da wani shiri ya kasance a ba ku gani ba, kuma ta yiwu yana da mahimmanci, yana zai taimaka ma wani abu ne da zaka karu. Ku danna mana like, hakan na ƙarfafa mu sosan gaske, muna jin daɗi, yana sa kuma bidiyon mu ya daɗe a YouTube, sauran jama'a su gani su amfana. Sannan Kar ku manta, idan wannan shirin ya muku daɗi, ku yi sharing wannan bidiyo kowa ya gani ya amfana. Yanzu ba tare da bata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga bayanin yadda ake haɗa wannan ma'u shifa, ko in ce ruwan waraka. Kuma kamar yadda muka faɗa, kowace irin cuta, kowace irin lalura, za ka iya amfani da wannan haɗin. Kurin abin da ake buƙata, ka yi da ikilasi, ka yi da yaƙini, da fatan kuma cewa za ka samu waraka ɗin. Ya ake haɗawa? Kamar yadda na faɗa a baya, za a nemi ruwan Zamzam wanda shi ya fi adadi mai yawa, ko ruwan sama. Idan ruwan Zamzam bai samu ba, to ruwan sama, a yi amfani da ruwan sama kai tsaye. A yi amfani da ruwan sama kai tsaye, sai a nemi ruwan sama, sai a ajiye, a ɗiba adadi mai yawa. Yadda ake yi shine, bayan an samu ruwan sama ɗin nan a aji, ba a yi alwala, a kalli alƙibla. Wato bayan ka yi alwala ka kalli alƙibla, sai ka karanta wa'annan ayoyi da za mu ambata a cikin wannan ruwan. A misali, aya na farko za ka karanta Suratul Fatiha so 70. Suratul Fatiha so 70. Suratul Fatiha kamar mun sani, mun riga mun santa, ana ce mata Suratul Fatiha, ana ce mata Suratul Hamd, amma dai an fi saninta da Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ita ce wato suran da ake karantawa wanda in ma baka karanta ta ba, baka da sallah. Ma'ana alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, har zuwa ƙarshe. Wannan ita ce Suratul Fatiha. To ita za a karanta. Bayan mutum ya karanta Suratul Fatiha, sai ya karanta Ayatul Kursiyu so 70. Fatiha 70, Ayatul Kursiyu so 70. Ayatul Kursiyu ma mun santa, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'uzu sunnatun wala nawm, har zuwa ƙarshe. Ita ce Ayatul Kursiyu. To ita ma za a karanta sau 70. Sai Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun kenan, ita ma za a karanta sau 70. Sai Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas ana ce mata Suratul Ikhlas, kuma ana ce mata Suratul Samad. Suratul Ikhlas ita ce qul huwallahu, wato qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ita ce Suratul Ikhlas. To ita ma za a karanta so 70 a wannan ruwan, ana karantawa ana tofawa. To bayan ka karanta Suratul Ikhlas, akwai Suratul Muta'awwizain, wato Falaki da Nasu kenan. Suratul Falaki kafa 70. Suratul Falaki shine qul a'udhu bi rabbil falaq har zuwa ƙarshe. Sai Suratul Nas. Suratul Nas ita ce qul a'udhu bi rabbin nas, ita ma za a karanta kafa 70. Duk wayannan surori da muka ambata tun daga na farko har zuwa wannan, so 70 70 ake karantawa. Sannan sai ka karanta Suratul A'la. Suratul A'la ita ce sabbi hisma rabbukal a'la, izihi ɗaya, izihin farko, ita ce Suratul A'la. Za a karanta ta ita ma sau 70 a cikin wannan ruwan. Bayan an karanta, a ba mara lafiya ya sha, da izinin Allah zai samu waraka. Kuma za a yi ta maimaita wannan aikin kullum, a yi haka tsawon sati guda. Ana yi ana bashi yana sha, ana dan shafa masa a jiki. Ana yi ana bashi yana sha, ana shafa masa a jiki har tsawon kwana 7. Wayannan surorin so 70 70. Ko da yake akwai aya kaman Ayatul Kursi, kaga aya za a kira ta, to amma sauran dai surori ne. To su za a karanta 70 70, sai ya kasance an sa wato an yi yau so 70, sai a shanye, gobe ma a sake yi so 70 70 ɗin nan a shanye, jibi ma a sake yi yadda aka yi na jiya kenan. Shi ma haka za a yi ta yi, a yi ta yi har so wato har kwana 7. Da izinin Allah, rashin lafiya in dai ta gagara magani, ko kuma rashin lafiya ta olsa ce, ko rashin lafiya ta ciwon baya ne, ko wani cututtuka, idan aka yi da ikilasi da yaƙini za a dace. Kuma mun san da yawa sun shayi suna dacewa. Sai dai kamar yadda muka sani, kuma magunguna ne na Turawa, za ga maganin da wani ya sha ya warke ba lalai ba ne wani ya sha ya warke, saboda yanayin yana iya bambanta. Amma lallai wannan bayani da muka ana samun dacewa. Kuma muna ba yan uwa haƙuri su daure su riƙa sauraron bidiyon mu daga farko har ƙarshe.
Kuma su saurara saurara na fahimta, saboda so da za ga wani bai saurara ba sai ya zo yana ma tambaya, ko kuma a'a, ya saurara bai saurara duka ba sai ya zo yana ma tambaya. Kurin daga ya title din sai ya zo ya biyo ka ta number da muke bayarwa ya tambaya. A muna ansa tambaya ne ga wanda ya saurara ya dan samu wato shubha, wana rashin fahimta a wasu wurare, sai mu masa ansa. Saboda wani bidiyon ma ka yi shi wata 4 da yawa da ya wuce, afwan, ka yi shi ya daɗe, sai yanzu aka zo aka ce za ma tambaya. To dole sai ka koma ka duba wannan sirrin da ka faɗa, tunda wayannan sirrorin mafi yawanci muna fito da su ne a littattafai da sauran dai abubuwa da aka yi bincike aka gano, sai mu zo muku bayani. To kaga sai ka koma ka duba sai ka mutane bayani. To saboda haka shi yasa muke tsayawa mu ba da lokacin muku bayani dalla dalla da za ku gane. Saboda haka muna ba da shawara a daure a saurara har zuwa ƙarshe. Kar ku manta, in wannan bidiyon kun ji daɗin shi kuma na like, muna matukan buƙatar like ɗinku. Sannan muna buƙatan muna baran addu'o'inku da fatan Allah ta'ala ya sa mu dace. Mun gode, mun gode da addu'o'i da kuke mana, mun gode da bibiyan wannan channel. Allah ya saka muku da alkhairi, ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.